Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na
To masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To kamar yadda na bayyana a farko kafin tafiya hutun cewa za mu shiga zagaye na gaba tare da bakonmu. A yau kuwa mun karɓi bakuncin mashahurin mai sharhin nan al'amuran yau da kullum, wato Hassan Sardauna, wanda ya saba shigowa cikin shirye-shiryenmu don taya mu bita da kuma fashin baki a wannan gida. To Sardauna, barka da shigowa.
Malam Umar, tare da masu kallonmu da sauraronmu a daidai wannan lokacin, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To na ji kamar mura ce take nema ta kama
ka. Gaskiya ne. Na yi wanka da ruwan Kwana 2 da suka wuce ba wuta.
Ayya. Eh, da haka dai. To gaskiya wannan rashin wuta yana haddasa matsaloli ƙwarai da gaske da dama. Bari mu fara kallon wannan zargi da jaridar Daily Trust ta yi na cewa an ƙwace kwantiragin wannan aikin hanya ta Abuja zuwa Kano, wanda yake ci gaba da samun jan kafa daga kamfanin Julius Berger. Amma jaridar ta ce mataccen kamfani aka ba kwangilan wannan aiki. Ya ka kalli dambarwar ma ƙwace aikin da kuma ko da kamfanin ba matacce ba ne dai, ba a iya hada girmansa da kuma Julius Berger wanda ya fara wannan aiki tsawon shekaru 8 ko 7 dai za a ce da wani abu.
Na'am. To na farko dai, Alhaji Umar, kowane mutum da ka sani irin yana da daman ya faɗi ra'ayinsa, kuma shi ra'ayi riga ne.
Haka ne.
Bi ma'ana abin da ka ga dama za ka faɗa. Matacce ne walau ba matacce ba ne. Ina son na gaya maka wata magana. Ai menene dalilin da yasa aka ƙwace ko kuma aka soke kwangilan? Ai saboda kasa yi ne.
Jan kafa.
To ko ma menene, da mataccen da wanda ya kasa da yake da kayan aikin bai ba, ba ɗaya ba ne. A yau ɗin nan maganar da muke nema shine irin biyan buƙata. Ko ba gane ba?
Dogon buri.
Ya fi dogon buri. Idan da Julius Berger nan, ai da farko da ake maganan Julius Berger, ana magana ne cewar Julius Berger kamfani ne da yake da girman da za a iya dogaro da shi har a samu biyan buƙata. Ai wancan lokacin, in baka manta ba, ministan wannan lokacin shi Fashola, ai su sun tsara za a ba da kamfanoni biyar ne. To kila inda kamfanoni biyar ɗin ne, da yanzu wani labarin ake yi ba wannan ba. To amma sai ya zamanto mutanenmu suka ce a lalle ilaiha sai an baiwa kamfanin Julius Berger. Ita kuma Julius Berger, abin da na fahimta, irin ta shiga ta batse, irin ba ta jin tsoron kowa, tana ganin me ake cewa kyalen kowa, za ta iya yi ko a yi ko kada a yi, saboda tana da goyon bayan wasu manyan mutane a Najeriya wanda su aka buga, aka dafa, aka tankada tare da su a ƙasar nan a yanzu ko a baya. To ganin wannan shi yasa ko me ake magana a kai shine a Berger tana rena mutane. To in ba haka ba ne ba, me yasa ba za ta gama ba? Duk sanda ta ɗan yi tsaiko na ɗan wata ɗaya, wata biyun, an dawo sai ta ce variation. Na san kuma ka san ma'anan variation, ƙarin kuɗin kwangila. Wannan shine maganan. Kuma sai wani lokaci a ki tsayawa a yi abun, me ake cewa, a yi kaman ana yi. A wannan fa kamfanin akwai sanda ake ba mu labarin daidai da tsohon shugaban ƙasa sai da ya karanta wajen shugaban ƙasar Jamus, wato Angela Merkel, shi Muhammadu Buhari. Aka yi kuma alkawari za a yi magana da su, aka yi magana da su. To me kake so a yi?
Amma wannan kamfanin da aka ce an bawa yanzu, wanda ita jaridar nan take bugawa, to mu ina mu a yi mana aiki mana. In kai aka baka yanzu, aka baka aikin, aka baka kuɗaɗen da za a yi samo ayyukan nan, ba haya ake ɗauko su ba? Sai ka ɗauko a wurin Julius Berger su zo su suna yi. Wannan maganan shine gaskiya kawai. Wanda ake so shine za a baiwa yayi, idan in kuma ya yadda zai yi. Yawancin kamfanoni na nan waɗanda da baka san su ba, amma yanzu sun zama manya, irin su Triacta, irin su Gera wannan, irin su in ka je Kano, wannan marigayin nan ko Sky ne.
Suna nan dai da yawa.
Irin Suna nan da yawa, manyan kamfanoni 'yan ƙasa ne, amma yanzu sun zama manya, suna yin haɗaka da ƙasar wajen.
Ƙwarai kuwa.
So shi ita Julius Berger sanda ta zo, ita ta zo ne a matsayin kamfani? Ai ta zo a matsayin kamfani ne wanda ake cewa subcontractor ko?
Haka dai sosai.
Strabag ta kawo ta ai, a lokacin Janar Yakubu Gowon.
Strabag.
To ba da haka ake girma ba? Ai idan akwai abin da Hilani suke faɗi, irin in yaro ya faɗi ya miƙe, sai a ce non maunirte, wato da haka ake girma da tetete a faɗi a tashi.
Haka dai zai tashi,
So maganan can na 'yan jarida, dama wani lokaci in mukan faɗi wata magana irin ta Wike, ya ce ku 'yan jaridu ku ne matsalolinmu, ba wani bincike ba komai, sai mutum ya fito da magana. To amma ba muna cewa ku 'yan jaridu duka ba, wasu cikin ku. Dan in gyara.
To mu je ga wannan kwangilar wutar lantarkin nan da kake magana farkon zamanka na Mambila. Ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Wasu ma suna yaɗa jita-jita cewa an ma kama tsohon shugaba Buhari akan wannan a ƙasar Paris da makamantansu. Amma dai wanda bisa ga dukkan alamu dai kamar shaida ce zai ba da, da kuma shi ma tsohon shugaban ƙasa, wato Olusegun Obasanjo. Me kake gani cewa har da shi ma wannan kamfani na Sunrise, wanda shine asali ma wanda ya kai karan badakalar wannan kwangila a wannan kotu bayan ya gaza samun abin da yake so a Najeriya, kuma an ce ma laifin Najeriya ce da ta dinga saba ka'idojin da ta kulla yarjejeniya da kamfanin ba sau ɗaya ba, sau biyu ba. Hasali ma dai wani ministan Abuja ne, a ministan Obasanjo ne wanda ya ba da wannan kwangila ba tare da sanin gwamnatin tarayya ba akan kuɗaɗen da suka wuce ka'ida da makamantansu. Ya ka kalli dai wannan badakala, kuma me ake zaton zai faru? Domin in wannan kamfani, in wannan ma'aikata ko wannan cibiya ta wutar lantarki ta Mambila ta fara aiki, to za ta zama ta biyu ce mafi girma a nahiyar Afirka baki ɗaya.
To na farko dai wannan shine ma asalin matsalan rashin yin a gina wannan dam ɗin da ake magana na Mambila. Ka san mutane sun yi ta zagin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. To in ka duba, ai akwai feasibility studies, sannan akwai wasu kamfani da aka je aka gina gidaje inda ma'aikata za su zauna da shauransu. To amma maganan dam ne lokacin ba a fara ta ba. To ba wani abu ne, har ai kamfanonin sun kai guda biyu na yin a bayan kotu aka, me kuke cewa, out of court settlement, wanda wannan ta Sardaunan Mina, wa yake da suna, wan tsohon gwamnan jihar Niger ɗinnan.
Sani Bello ne ko?
Aliyu Babangida.
Ali Babangida.
Yawa.
A wannan Tolba kenan ko?
To wansa.
Eh, wansa ko?
Sardaunan Mina.
To.
Kamfaninsa ai da shi ma a cikin wannan rigimar Urban Shelter, amma ita daga ƙarshe ta sake, wanda in baka mance ba lauyansu shine Femi Falana. Su ne suka ja dinga ja abubuwan baya. Ita wannan kamfanin ai da bata je kotu ba.
Sunrise.
Shi ita Sunrise, ita ma kamfanin kakamanta Adesanya ne, wani Adesanya ne shugaban kamfanin ko makamantan wannan.
Amma dai suna da haɗin gwiwa da ƙasashen.
Yawa, to koma menene nake so in gaya maka, ka san an daɗe ana wa Najeriya irin ɗiban karan mahaukaciya. Ka san, ban san ko ka san ɗiban karan mahaukaciya ba.
Ya ɗiban nata yake? Ko da yake bata gama da wannan ba.
Idan ta je ta ɗebo su, ta yiwo ice, kaga ta ɗebo karan nan da yawa. To idan sha mu Allahu ka ƙyale ta, sai ta shigo gida da kara guda biyu ko uku.
Duk suna ta Suna ta
sun zube a hanya. To haka ake wa Najeriya, kowa ta inda ya ga dama yake yankawa, giwa ta haɗi. To wannan dalilan su ne suka ankarar da gwamnatin Muhammadu Buhari a wancan lokacin. Sai ya zamanto, in baka manta ba, a wannan gwamnatin ma da aka hau nan an kama wannan ministan Da ake magana a kansa, idan baka manta ba.
Eh, ƙwarai.
So an ɗaure, kama shi, an ɗan tsare shi na ɗan kwanaki, sannan aka ba da belinsa.
Kwarai.
To bi ma'ana a wancan kuma maganan da wasu suke cewa Buhari ne yake so, an na binciken Buhari, a'a, Buhari yana cikin waɗanda suka wanda shi ne ya rusa wancan kwangilan. Shi ɗin kuma da ake maganan an rusa ɗin, a magana tana nuna shi ministan shari'a na wancan lokacin, shi ma shi ya gaban kansa ya yi abin da ya yi.
Gaskiya ne.
Shi kuma wancan minista na farko na wuta ya ba da aiki ba tare da
sanin shugaban ƙasa ba.
Yawa, sanin shugaban ƙasa ba, wanda abinda kawai gwamnatin Najeriya take nema shi guda ne, shine a wayannan tsofaffin shugabanni su tabbatar da cewar ba su da hannu a cikin wancan tsarin, saboda ai shi kamfanin Arise da ta kai Najeriya Ƙara, tana neman a biya ta naira dala biliyan 2 ne.
ƙara.
To yanzu dala biliyan 2 ai tashin hankali ne a irin kuɗaɗen nan namu na Najeriya. Tiriliyan ne ake magana, ba ɗaya ba ma ba biyu ba. To saboda haka wannan shine gwamnati ba ta son ta biya. Kuma abinda shi tsofin shugabannin nan suka yi, irin shi General Olusegun Obasanjo da shi General Muhammadu Buhari, na zuwa a bada ba'asi, ai abin san barka ne, irin abin alfahari.
Amma idan kuma suka je ba su dawo ba fa? Don watakila wani zai yi tunanin
To a cikin ai fara zaman, har ma na ga shi tsohon shugaban kasa Buhari ya an mai zanna da shi.
Kamar tsiye ake ganin.
An mai tutse shi kaɗai a tsakiya, an zagaye shi. Bayan an fito, shi ɗaya daga cikin masu magana da yawun wannan kotun ya fito yana faɗin cewar ya daɗe bai ga mutum mai gaskiya, mai ƙoƙarin yin adalci irin shi wannan tsohon shugaban ƙasar Najeriya.
irin wannan
Ka san mu muka rena mu shi nan Buhari, amma idan ya je ƙasashen waje yana muta a so ai sun san abin da suke yi, ba wawaye bane ba.
ana girmama shi.
Ai mu ba zan ce mu wawaye bane, amma mu
ba wanda ruwan daga yadda ke ka shine ruwa ba, mu da nan muke cikin ƙasar.
ido. To kai ina maganan da Bahaushe ya ce ido a karena wanda nake gani gani kullum.
Wannan sabon
Ai yanzu kai da nake ganin ka dinnan, ai ina iya rena ka, alhali kana da muhimmancin da kake wa al'umma. Kuma ni din ma fa ba wai dan ban sani ba, kawai dan ganin ka kullum kawai nake gani arha. Wannan shi yake sa ka rena mutum. A mata da miji wani lokaci sai ba ta kan kalle ka ba, idan sai ka ji an ce ni ma ban san me tsautsayin da ya sa na aure ka, bayan duk wanda ta aure wani namiji he da ta tabbatar ba ta da wanda ya fi shi sannan ta aure shi. To amma me zaka ce? Kai ne zaka je ka yi lefe ka kawo, a ce lefen nan ya haɗu, ya yi komai, ka yi daidai. Wata ran in ka je ka siyo zani bayan an ɗan shekaru kaɗan, sai ta ce nawa ka siya zanin nan? Sai ka ce 10,000. Ce ai an cuce ka. Da za ka tambaye ta, ce da ita ce ba ta siya sama da 9,500 ba, 500 ta saman ne take so ta ci. Wannan wai hutar da ita da kai baka burge ta ba.
To Allah ya kyauta.
Yawwa, amin.
Kafin mu je ga maganar Trump, bari mu kalli wannan ƙarin kuɗin kiran waya ko cajin kira da waɗannan kamfanoni. Gwamnatin Najeriya da tana ciccijewa bata ba da Kai ba, amma yanzu dai ta ba da kai, bori ya hau.
kai ba.
An kiyasta cewa 'yan Najeriya za su kashe wajen fiye da tiriliyan 6 wajen kiran waya da data da abin nan. Ina jin fa cikin shekara ɗaya ake wannan magana. Shin za a iya ɗauka ga maganar man fetur, ga maganar duk yayin da aka ɗebo, sai a ce talaka shi zai iya ɗauka?
To Malam Umar Gombe, ai ba dole bane sai na yi waya.
Ba dole ne.
Ba dole bane, akwai inda ta zama dole, amma ai mu Najeriya ba muna yin waya bane saboda kasuwanci ko jin lafiyan wanda ya zama dole a kanka. A'a, a haka kawai sai ka ga na kira Umar waya, "Umar, ya kana na lafiya?" "Lafiya lau." Kaga mutanen naka?
Kawai a yi
irin a yi ta labari da shauransu wanda ba dalili, ko kuma ka ga budurwa ta kira saurayinta an yi awa 1 ko minti 30. Ai duk duniya banda Najeriya ba inda ake da arahan waya. Ai yanzu ne muke ganin abin da yake na gaskiya. Ko da me za ka faɗa, a su wayannan mutanen hukumu, ai wayannan menene?
Kamfanonin.
Kamfanonin kan ai da gas suke amfani injinan su da wasu abubuwa da suke biya, kyauta ake biya, bayi da tsada. Ai sun ma daure sun kai wani lokaci. Kawai da abin da za a duba, nawa aka ƙara in yayi Na'am.
Kashi 50 fa. Da kashi 50 suka ƙara, ya kamata a ce an fara da kaɗan kaɗan har a je ga inda.
Saboda me za a ƙara da kashi 50? Dama idan ka buga abin nan ₦4 ne sako karta kwana. To amma yadda shi ₦6 da sule ko kobo nawa ne?
To wanda zai iya bada naira 4, me yasa ba zai bada naira 6 ba? Haka al'amarin yake. Ba wai ai ba ma faɗi ne domin wani ya ji daɗi, muna faɗi ne domin a yi gaskiya. Idan dai ana son a yi gaskiya, Eh, ai idan to ya za ka yi?
Wannan daidai.
Ai duniyan ta tsananta, kuma ko a hakan ma har yanzu waya ta fi arha a Najeriya har da hakan.
Hakan ma.
A hakan duk wata ƙasar da zai ma wani zai ma ƙarya, billahi lazi, har yanzu a wannan kuɗin da za a ƙara ko aka ƙara, Najeriya ta fi mora fiye da. Ai na gani alamun an ɗan fara zarewa. To idan maganar da muke faɗi shine kuɗaɗen da za a samu, ma'ana kuɗaɗen da gwamnati za ta ita ma samu a ciki haraji, to ta yi abin da ya kamata da ita da kuɗaɗen. Mu ai ba kawai a dinga karɓan kuɗin bane a yi domin idan aka ƙara mana kuɗi, to ko dole a ƙara kuɗin harajin waya. To ko ya kamata wayannan uban kuɗaɗen da ake samu daga wannan kamfanonin sadarwan ya zamanto gwamnati tana yin ayyuka masu amfani da raya ƙasa da tattalin arziki da makamantansu, domin al'ummansu su dara, su wala, su tabbatar da cewar an na yi da su, ba kawai a'a gardi da shan bugu, a kura da shan bugu, gardi da anshe kuɗi ba, domin wannan shine abin hadarin. Ka san ko wani lokaci ba ma yawaita magana akan wannan, amma mun san cewar mu Allah ya jarrabe mu, bai jarrabe mu da wutar California ba, Allah ya sauke, bai jarrabe mu da tsunami ba, bai jarrabe mu da aman wuta ba, bai ko Girgizar ƙasa.
ko girgizar ƙasa.
A'a, duk wayannan hudun da ka magana, shugabannin mu su suke da wayannan. Su ne girgizan ƙasa, su ne aman wuta, su ne bakan gizon maruwa in sun ga dama, duk su ne suke da wannan. Domin idan ka gansu, daga su sai matansu, sai 'ya'yansu, sai kannan matansu. Dan kannansu ma ba su da wannan gata.
To Allah ya Allah ya kyauta.
Amin ya rabbi.
Ina ga a ƙarshe sai mu duba wannan batun rantsar da ko dawowar Donald Trump a karo na biyu a matsayin shugaban ƙasar Amurka na 47, shine dai na 45 ma, sannan shine kuma na 47.
Ya dawo na bakwai.
Akwai maganganu da ya yi a bayan shan wannan rantsuwa, amma maganar nan ta jinsi da 'yan gudun hijira, me yasa suka fi ɗaukan hankalin duniya?
To ai wa kake magana a kai? Me kake so ka faɗa, Malam wa Gombe? Shi wannan shine matsalan Amerika yanzu.
Wannan yan gudun hijira ko bangon nan na Mexico ko 'yan baki.
'Yan gudun hijira, baki, Yawa, su ne babban matsalar Amerika, sai kuma wannan jinsi ɗin nan, maganar jinsi. Domin na son ka san da cewar a maganar jinsin nan akwai wanda mata ne suka koma maza ma suna soji.
Suna soja?
Eh, ƙwarai kuwa, wanda yanzu ana cewa ba za a ƙara ba su wani aiki mai kama da wannan ba. Ɗaya kenan. Na biyu, irin kwararowar baki akan wannan boda ta kudancin ko yammacin Amerika ɗin nan, kudancin Amerika ɗin nan, ta ɓangaren su Mexico da su Colombia ɗin nan, ba ƙaramin illa ba.
Na Mexico.
Ko yau da safe na ga an nuno su a bodan nan sai cako-cako, an rufe boda.
Har a rufe?
A to tuni Malam Donald Trump ya karɓi mulki a America, irin masu gudu su gudu.
Wancan ba irin na nan da aka Ba nan
can ne ake yin masu gudu su gudun. ba wanda da muka gaji ba, za muka gani har ya wuce. To yanzu ne ake masu gudu su gudu. Duk wanda ka ji an yi hira da shi mai fashin baki akan al'amarin menene ƙasa, wannan profesoshin na America ma, 'yan ƙasar Najeriya da Turai mazauna can, duk abin da suke yau ya tada musu hankali shine wannan. To ka san ni ina tare da Trump ai a irin wannan ra'ayin, ka manta?
Eh, ka faɗa a nan cewa shi zai lashe zaɓen.
wannan kujeran na ce Trump zai ci zaɓe, cin ma irin na fi ƙarfin ka.
Cin kaca, eh.
Kaca. Kuma aka yi na yi kashe ranar aka fara zaɓe da daddare.
Kuma ɗan Hausa ma har a lokacin ya bugo ya ce bai yarda da kai ba.
A nan wurin ya ce mun saba, amma ya ga gaskiya. To abinda nake so ka sani, a jiya da ya fara jawabinsa na rantsuwa, kama yin rantsuwa, ya ce na farko Amerika ta shiga shekarun me ake cewa golden age.
Eh, golden age.
Yawa, ban san yadda zan fassara wannan kalman ba, irin kamar ta shiga wani babi na ci gaba na duniya na a matakin da ya hau karo na biyu. Ya ce Allah ma ke son Amerikawa, shi ya sa aka yi ƙoƙarin ɗaukan ransa har sau biyu, Allah bai ba su dama ba domin Amerika ta shiga sabon fefe na rayuwa. Ba don kome ba, shi a wannan lokacin yana son ya gaya musu yana ma baƙaƙen fata godiya da Larabawa da shauran mutane da suka zaɓe shi wanda ba asalin 'yan Amerika ba ne, ma'ana irin wa'annan bakin, amma wa'anda yana jinjina ma wa'anda suka yi zaune cikin bisa hanyar halalci domin sun ba da ƙuri'un da ake nema a jihohi guda bakwai wanda suka fi ba da wahala mai dambarwa, kuma yi nasara.
Kwarai, an ce sun taka rawa sosai.
Ya ce to ba za mu manta da ku ba, kuma za mu yi muku aiki, kuma za mu saka muku. Dalilin haka ba za mu tuna mun yadda muna tare da Ubangijinmu Allah, kuma a irin mu gwamnatin da zan yi, ka san ba zan manta da Ubangiji na ba.
Haka ya faɗa.
To wannan kawai irin yana nuna maka, kuma wallahi daga jiya zuwa yanzu duniya tana nuna, yana nuna a duniya cewar an samu wani babi sabo a duniyar. Ya ce a zamaninmu ne za mu dawo da sojoji wanda suke yaƙe-yaƙe a ƙasashen waje, har da sojojin da ke Turai, irin air base kuke ce mishi ne ko base ɗinsu, irin sansanin sojojin Amerika a yankin Turai.
Duk za a daina. Duk za a dawo da su.
Ya ce kuma yaƙin da muka samu ana yi za a daina. A in baka manta ba, a jiya da safe kafin rantsar da shi, irin wa yake da suna, abokinsa shugaban kasan Rasha, Vladimir Putin, ya yi mai taya shi murna, kuma ya ce kofofin
Murna, Tattaunawa, sasance,
sasantawa da tattaunawa musamman akan yaƙin Rasha da Ukraine a buɗe suke. Kai bai taɓa ba wa Biden wannan ba. Kuma albishirinka, a gaban Biden ya dinga mai dukan hanci, shi ba ruwansa. Ni ka san abin da yasa nake son mutumin nawa kenan. Irin kawai ya ce Allah ya taimake ku na dawo, kuma ina son gaya muku za mu shimfiɗa ma America alheri. Abin da nake so ku sani cewar abin da muke magana a yau shine duniyar America farko kafin wace duniya, bi ma'ana sai sun koshi sun yi tumbatsa kan nan a yi wata magana. Ya ce kuma ina gaya muku cewar akwai wani menene canal na Mexico da ina ne, har ma ya ce sun karɓa, dama su ne suka ba da, to an karɓa. Saboda haka amma can Panama Canal shi ma duka ya ce duk wannan kuskure ne namu da baya da muka ba da, yanzu sun dawo kanmu. Ya ce ma ita China ita ma a shirye suke su yi abin da ya kamata. Kar ka manta Biden ya soke TikTok a America, amma kafin ya shiga da awa 12 ya ce an maida TikTok.
Rantsar da shi.
Kuma ya ce ko ba komai mun yi nasarar kawo zaman lafiya saboda bayanan da na tattaunawa da muka dinga yi da shugabannin ƙasar Isra'ila da waye da irin mutanen Qatar da Masar wanda
Amma wannan dai faɗa yayi kawai tun da ai baya cikin madafun.
ai tun kafin Biden ya yi magana ya faɗa, ya yi magana ya ce mu yau za a yi harata abin nan, maganan janyewa a cikin Gaza. Me nake ƙoƙarin ce maka, ai ba wai baya goyon bayan Gaza ba ne, ai Isra'ila ba ne. Ai babu wani shugaban kasan Amerika da ba zai goye su ba, domin ai su ne asalin menene ake cewa turakun Amerika na arziki da duk wani abin da baka tunani.
Gaskiya ne.
Amma menene su yadda za su samu damar goyon bayan shi ba irin na waye ba ne da ya wuce. Sannan yanzu ya ce su ba sun ba lokacin ɗiban kuɗin Amerika ba ne a kai wata ƙasa domin a yaƙi. In kila ba ka manta, barin ka tuna maka wannan bayanan. Ya ma ce su Allah ya hore ma Amerika a yawan arzikin man fetur fiye da wasu ƙasashe na duniya wadda ba ake ta surutu. Ya ce wannan karan za mu haƙo, ba maganan wai mu ajiye mai ko mu ma'adanan mu, a'a, za mu kawo su domin duniya ta yi arziki, Amerika ta ci arzikinta, ta more, ta hole, don kowa ya tabbatar da cewar sauyin zamanin fefer nan da muka huda yana kai doron ƙasa. Malam Umar Gombe, ina son in gaya maka a jiya jiya siyasar duniya ta canza, don crypto jiya ta tashi, wato mining.
Ta ƙara tashi baya ga wancan tashin da ya lashe zaɓe, yanzu ta sake tashi.
Ta ƙara wannan tashi a wannan karan. Sannan ina son in gaya maka ɗansa a jiya da safe kafin a rantsar da su ya yi bayanin cewar Zelensky, shugaban ƙasar Ukraine, sau uku yana neman a bashi takardar gayyata zai zo rantsuwar Trump. Trump ya yi banza da shi.
Bai yadda ba.
Bai yadda ba, ko kula shi bai ba. Kuma ka duba ai a tarihin America a farko ba a taɓa lokacin da ake gayyatan shugabanni sai a wannan gwamnati a rantsar da shi da aka yi wannan karan an gayyaci kamar
Me yasa aka yi wannan zaɓen?
Sin da makamantansu da ba sa yi, ai ba al'adarsu ba ne. Kamar yau Najeriya za a yi shugaban kasa a gayyato wani Afirka ta Kudu, Su ba sa Sai kai ka nema.
Duk sai mu Oh, su ba sa gayyato. Sai dai kai ka nemi ka zo.
Amma wannan karan ya gayyata.
Da Italy da Australia da kuma me yake da suna Ƙasashe uku nan, wa'annan su ne ya gayyata.
Da Rasha.
Kuma ina son ka san da cewar daidai da shugaban TikTok na duniya jiya yana America, an gayyace shi domin ya samu zama ma da shi shugaban wannan mai arzikin duniya Elon Musk, wanda kuma ka san makogoron gwamnatin Donald Trump ne.
Elon Musk.
Abinda nake ƙoƙari na ce a nan wurin, sauyi ne, ko mutum ya yadda ko bai yadda ba. Ni na fi son wancan kalman ta America kafin wata duniya. Bari in gaya maka wata magana.
Saboda duniya za ta zauna lafiya.
In ba malam, me ya wuce zaman lafiyan nan ne? Idan kana zaune lafiya, za a yi rigima da kai? A shekaru 4 da ya bai harba kowa ba, in ban da wannan harbin jirgi guda ɗin nan da aka yi na Sulaimana, general ɗin nan na Iran a ƙasar Iraki. Ban da shi bai taɓa yin ba, a taɓa yi ba. Amma a wa'ancan mutanen masu nuna mana su yan uwanmu ne, yan demokaradiyya ne ma, wasu ma har da nuna tsotson su akwai musulunci, amma duk a banza fir, talaka ya girmi mai gari. Ina gaya maka, haka aka dinga kashe mana su Gaddafi, haka aka yi kacaccala Siriyan nan, asalin farin wani rugujewar Siriya kenan. Haka ai kaca-kaca aka kashe mana Saddam. Duk wanda ka sani duniyar da take ko ta musulunci ko duniyar rajin ci gaba, aka yi fata-fata da ƙasashen. Amma wannan tun da ya zo bai harbi albarushi ba. Hasali ma sojojin Pakistan, Afghanistan, in baka manta ba, na America da suke Afghanistan a lokacin suka baro Afghanistan, Syria sojojin America suka koma, Iraki suka fita, duka duniya suka fita. Sai yau gashi an waye gari wannan mutumin Joe Biden ya dawo da demokaradiyya, ga inganta jinsi irin da ake magana, mace zuwa namiji, namiji zuwa abin nan, mace tana ganin daidai take da mijinta, bayan ko a addini ko na Islama ko na Kiristanici, kai ko na Yahudanci, sun yadda cewar mace tana ƙarƙashin namiji ne, ita wani ɓangare ne namiji. Amma ina gaya maka, sai ga su abin da suke rurutawa kenan. Hai, hasali ma ya fita daga ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya sashin lafiya, World Health Organization, jiya, kuma ya ce nan su maganan menene yanayi ɗin nan, canjin yanayi, ya ce ƙarya ce, so ba sa ciki, sun ci fita jiya. Ina son gaya maka wannan abin, wanda kuma karka manta irin ƙasashen su Saudi da shauransu dama ba sa ciki, domin sun yarda da cewar duk wani abin da ya faru Ubangiji ne ya tsara abin shi haka.
To su ma yanzu sun Amurka ta yarda da wannan.
Tuntuni ai shi da bai shiga ba, ai zuwan Biden ne ya shiga, ya ce wancan iskanci ne, zaman shan shayi ake yi domin cutan al'umma. Ina son ka fahimci maganar da yake faɗi. To maganar da yake akwai, mu abin da muke sa rai shine abubuwansa na alheri da ya ayyana muka yadda abin alheri ne, Allah ya tabbatar da su. Kuma mu idan aka yi haka, ai wayannan manyan yan boko nan namu da suke gama digiri kullum, likitocin nan da injiniyoyi suke gudun America nan, kaga ba su da daman gudun America. Da can da ka tara kuɗinka a Najeriya, ka zama sanata ko minista, in matanka ta yi kusan haihuwa sai ka kai ta America. Automatically in ta haihu a America, ɗan ya zama dan America. Ya ce kul ban da shi, wai gada a menene ba da a ƙara yi ba.
A makabarta.
Billahi ladi. To Malam Umar, idan baka gane wannan mutumin yana nema wa duniya mafita ba, me kake so ka gaya min? Ta yaya kawai matanka ta je haihuwa ta zama ɗa, shikenan da ɗanka da ɗana, tunda mu ba mu da kuɗin zuwa America, mun zama hoto ho kenan? To ba hasada muke faɗi ba, zo mu gina Najeriya nan da ɗan naka, domin bayan ka mutu kai ne mai kuɗi, kai kake a kujeran gwamna ko minista ko wani abu, ƴaƴanku ne za su ƙara zagayowa su zama ministocin nan wanda kuka kai America. Abinda kuke tanada kawai, abin lalacewar da kuke shuka shine kuke tsoro, da zaran ya lalace ƴaƴanku su koma America su zauna su dinga cin duniyarsu da tsinke, mu nan mu dinga kwarmato a cikin gari da riƙe bindigogi da makamai, wanda Allah ba zai bada daman nan ba. To ka san shi duk manzannin nan da aka yi a duniya cikin mutane ake kawo su, ba aljani ba ne. Saboda haka don wannan wanda zai canza tsari ba wai saukowa yake daga wata duniya ba, a cikin kunnan ne ake samu. General Murtala Ramat Muhammad, Allah ya ji kansa da rahama, lokacin da ya hau shugaban ƙasa, cewa ya ga abin da ya ɗiba ya dawo da shi, kowa ya dawo.
Amin, amin.
Ya ga maka shi mutumin kirki ne.
Ya fara daga kansa.
Ai shi ma dama an kasa faifan da shi. To sai ya ga wannan ai ba zai fitar da ba da mai ido ba. Akwai wani wanda yake bani labari, akwai wani mai gidanmu da ya zauna yake cewa kai shi bai ga dalilin tara kuɗi ba, babu amfani. To shi ɗaya daga cikin mai ƙarfin halin namu ya ce, ai to tunda ka gane haka, wallahi Allah ya taimake karan kai daɗe. Bi ma'ana ka yi abin arziki, ka yi abin alkhairi, ka gina al'umma, ka yi sadaka, ka yi zakka, ka ciyar da marayu, duk wayannan Allah zai taimake ka.
Eh, tarin kuɗin ai tashin hankali ne. A yaran yanzu da ake faɗa, ai a mutu a bar shekara 15 ana shari'a ba a raba dukiya ba. Gashi nan muna gani, ba wai ana ba mu labari ba. Saboda abin duniya sai ka ga mutum ya share fuskansa, bai tunanin komai da shauransu. Dan kan ma sai ya ce ba zai biya maka bashi ba. Ai ka saurari abin da Malam Aminu Daurawa ya ce. Ya ce mutum ya mutu ya bar sama da naira biliyan 1, amma yara sun ce akan naira miliyan 80 ba za su biya ba, sai dai wannan. To a ina amfanin neman da kai?
A babu.
In dai ka dage ka nema ne dan ka taimake su, to wallahi ba su taimake ka ba.
Duk da an gaya musu yana hana mamaci kwanciyar kabari, amma ba
To sun yi addinin ne, Alhaji? Idan kana duba abubuwan tashin hankali shine yaranmu na yanzu nan ba su son yin karatun addini, sai ka dage da kyar. Kuma iyaye na yanzu manyan nan namu suna tsoron 'ya'yansu. Na karanta maka wannan, sai abin da ɗaya yake so za a yi.
Za a yi.
Ka isa yanzu ka tsawata ma dan wani? Ba sai ka kwana a prison ba, ce za ka kashe dan wani ko kuma ka sa ma dan wani ido. Kuma da irin wanda da Bahaushe yakan ce gyara kayanka bai taba zama sauke mu raba ba. Da inda da menene makogoro, ai menene gemu ya haɓa ta ji daɗin gemu bai kai ga makogoro ba. To wai wannan shine wai yanzu ya zama irin me ake cewa kashin wuya. To wannan dalilan ya sa ni ina tare da Donald Trump, kuma ina mishi fatan alheri a cikin abubuwan da ya ayyana zai yi a bayan ƙasa da kuma ƙasarsa Amerika, domin yinsa zai ba kowa kwanciyar hankali da taruwan arziki da zaman lafiya da morewa rayuwa, domin rayuwa tana moru kawai idan ana zaman lafiya a bayan ƙasa.
To amma abinda na so da cikin minti 1 watakila, wannan Kamala Harris da ta je wannan taro, za a iya cewa ta yi ƙoƙari, saboda a yanda ake ga kallon, duk da dai Amurka akwai tsofaffin shugabannin kasa, amma wacce aka ko Clinton a baya da ta sha kasa bata je wannan taron rantsar da shugaban kasa ba, amma ita wannan da aka kada ta ta je.
To bari dai in dawo maka da wani abu. Ka san ita Amerika, duk da rigimar da ake ciki na siyasa, duk da wani abu, akwai balaga tare da su, sanin ya kamata. Ka fahimci wannan magana. Idan ka duba gabaki ɗaya shugabannin, daga shi Bill Clinton, George Bush, Barack Obama, shi Biden, duka suna wurin, kuma kowa da mataimakinsa, kuma kowa da matansa na wurin.
Clinton,
Mutum ɗaya ne kawai ba matarsa bata zo ba, shine Barack Obama. Ina son ka fahimci wannan magana. So saboda haka su sun yadda da America ce ɗaya, America ce ake buƙata.
Ba personal interest.
Ba Personal interest bane. Duk wannan abin da yake faɗi ɗin nan, shi Donald Trump ɗin, ai ba dan kansa kawai yake faɗi ba. Idan ka ce dan abokansa ne, ai yan America ne. Idan ka ce dan yan uwansa ne, ai yan America ne. Idan ka ce kaza ne, Amerikawa ne. Ina son ka gane wannan magana. So saboda haka idan ya ce duk bakin watan da ba dan America da bai da takarda ya tashi ya bar wuri, menene laifinsa? Kai ka dawo Najeriya mana, ko ka koma Ghana, ko kuma ka koma South Africa. In kai Balarabe ne, ka koma Saudi mana, ko Dubai, ko ina ne kai zaman ka, inda ka san yan uwanka suke. Kai dan me yasa ba za ka gina al'umman ka ba da mutanen ka?
Wata sun gina ƙasar su.
Su me yasa suka gina? Kwana kwanan nan ka duba yadda Dubai ta koma, ba abin burgewa ba ne? To kai me yasa ba za ka yi haka ba a Lagos ko a Sokoto ko a Kano?
Ga Qatar tana kan hanya.
Kai me yasa ba za ka yi haka a abin nan ba? Dubi Qatar yadda ta koma yanzu nan, tana cikin ƙasar da tafi arziki duk duniya. Ba wata da yawa, amma suna da focus. Yau idan harkan ilimi ne, Qatar tana na ɗaya ko na biyu. Idan harkan me ake cewa samar da gas ne da shauransu. Da aka yi ciwon COVID-19, ko ka san har Ingila sun je sun yi musu abubuwan wannan tafi da gidankan, asibitocin tafi da gidankan ɗan Qatar ne take yi. Da za a yi ƙwallon duniyan nan, baka ga yadda suka mai da duniyar Qatar ba? Ta ba wasu ƙasashen ma harkan abin nan, duka filayen da suka yi artificial ne. Wai dan ka gane matsayi suwa suke da Al Jazeera. Ai daga nan suka hana, ba yadda ba a yi a kashe Al Jazeera ba. Ka duba yadda Isra'ila ta yi wa Al Jazeera a cikin ƙasar Isra'ila da Gaza, amma billahi duk abin da ake yi sai ka gan shi.
dai bata hana ta aiki.
Wannan ya nuna maka sun girma. Shi kishin kai ba kamar girmama kai ne, ba girman kai ba. Idan aka yi haka, wallahi sai ga an haifa da mai ido.
To Allah ya kyauta.
Amin.
Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna jin yadda wannan fashin baki da kuma sharhi suke kasancewa da tare da Hassan Sardauna. To yanzu sai kuma fagen naku wanda za ku shigo don ku tofa albarkacin bakin ku, amma kafin haka bari mu dan tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo shirin zai dora. Dakace mu.
Al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 0703728.
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. Na ce wannan shine wato zagayen ƙarshe wanda to ga kira ma na farko. Assalamu alaikum. To barka dai, da wa muke tare? Ɗayyabu daga jihar Benue. To barka da shigowa cikin shirin namu na wannan safe.
Muryan.
Bismillah, sai ka daga murya, kaɗan daga murya kaɗan. Kace? To yana jinka. To. Na ka goyi
Wannan maganar da wannan maganar da ya faɗa nan ya mun daɗi, ya birge ni, na ji daɗin wannan maganar nan da kake tsammani.
Na'am.
Ina babban baƙo maraba da kashi gida lafiya.
To Allahumma amin, Ɗayyabu.
Kai ma na maka godiya kai ma.
To Malam Ɗayyabu, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudunmawa taka. To bari mu je ga mai kira na gaba. Ji, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawa, kuna magana da Malam Bashar daga garin Kainji a jihar Niger.
To Malam Bashar, ya Kainji ɗin?
Wallahi Kainji lafiya lau ta aiki.
To mun gode Allah, alhamdulillah. Bismillah.
Muna yi ma bako barka da zuwa, wannan shiri na gaskiya ya yi kyau.
Ya yi kyau ba?
Wallahi ya yi kyau, saboda ni jiya na kalli rantsuwar da aka yi, ina gane waɗansu bayanai daga na ɗin, wasu kuma na ganewa saboda ban bari a harshen Turanci ba.
Allah sarki. Amma duk ya fayyace maka, ya fayyace ma inda ka shiga duhu.
Ma duniya cewa lallai har gobe akwai shugabanni suka damu da kasarsu.
Gaskiya ne.
A ya fayyace gaskiya sosai. Ya fayyace gaskiya. Sannan kuma a gaskiya wannan sharhi da ya yi na fi kowa jin daɗin shi, kuma kowane lokaci ƙasar Amerika tana zama abin koyi ga ci gaban al'ummarta da sashen damuwa da al'ummarta. Ire-iren waɗannan shugabannin muke so a samu a Najeriya, waɗanda suka fi damuwa da al'ummar su akan kowane irin abu.
Gaskiya ne.
Ba su fi damuwa akan aljihunsu ko iyalansu ba, a'a, su fi damuwa akan al'ummar ƙasa. Wannan zai sa ƙasa ta zauna lafiya.
Gaskiya ne.
Ba wai a zo a ce ga wani ɓangare na ƙasa ana ta'addanci ba, duk ƙarfin gwamnati ta kasa gano bakin zaren abu. Kaga wannan munafurci ne.
Gaskiya ne.
A ce wai ana fashi nan, ana kidnapping nan, an yi shekara shekara ta kai 10 ko shekara 8 ana kashe mutane wasan suwaye ba, kuma wayannan mutane su cewa su kirari. Wannan kowa ya sani son kai ne, rashin kishin kasa ne. To muna roƙon Allah ta'ala ya kawo mana shugabanni na gari wanda suka fi damuwa da al'ummar su, wanda kuma shi ne haƙƙin da ya rataya a wuyan su.
To Allahumma
amin. Su da ba don al'umma ba za su zo wannan matsayin ba.
To Allahumma amin, muna godiya
Saboda haka muna roƙon Allah ta'ala ya zama da kasan mu lafiya, Allah ya taimaki ƙasa ta Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alaikum salam. Malam Bashar kenan daga Kainji wanda ya tofa albarkacin bakinsa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Haji Umar Gombe, barka da safiya, barka da ƙoƙari.
To barka ka dai Dabai, ya Katsina?
Ina ma bakonka dan jam'iyyar APC barka da zuwa wannan gida mai albarka, ina musu fatan alheri.
Shi ya ce ma dan jam'iyyar APC yake?
To ai Bahaushe ya ce inda ya wuri karkata nan ake Ake abin nan.
Inda baki ya karkata.
Inda baki ya karkata nan ya wuce.
To, bismillah, bismillah.
Masha Allah, wata ni dai farko dai akan maganar ƙarin kuɗi na kamfanin sadarwa. Kai ka san ra'ayi na akan ina goyon bayan su da su ƙarin kuɗi ko da ma ya wuce kashi 50 ɗin nan ma.
A'a.
Ina goyon bayan su su yi.
Kai baka kiran waya ne?
Da kai akan na.
Kai baka kiran waya ne ko data?
Gashi ma ina kiran ka a waya da abin da za ka yi ba na ita gwamnatin ƙasar abin da ta nuna ma mutanen Najeriya tsanani a rayuwa, ba sassauci a rayuwa. Ka fahimta?
Eh.
Ba mu gani ba. Saboda tausayi irin na wannan gwamnatin da muke ciki da adalci irin nata, man fetur ɗin nan fa ina fa naira 270, ta da shi naira 1,000 da naira 1,200. Duk duniya akwai inda ake ninkin farashin a duk duniya, a ninka abu a lokaci guda, a ninka shi ya kai irin wannan abubuwan.
To, wannan shine tausayi.
Wa to ai ita a matsayin su a matsayin gwamnatin tarayya misali da yan kallabin su ga sunan wanda kuke ba san suna magana, ai su a ganin su tausayi ne, kuma su a ganin su imani ne misali, ka fahimta? Yasa sai na ce maka sai na ga a irin yadda suke so ce tausayi, amma ba ta inda za a zo a ce ai ƙarin man fetur ɗin da ya ninka ninkin ba ninki a ƙasar nan, a duniya, a duk duniya ba a yin irin wannan, ba a yin irin wannan ƙarin. Saboda haka kamfanin sadarwa na ƙasa sun shekaru kusan shekara 20 a ƙasar nan, yadda suke cajin mutane haka suke caji, suna biyan masu gadi, suna sayan man diesel, wani kuma suna sayan man fetur, suna aikace aikacen su. To saboda haka ba dalilin da za a ce ba su ƙarin kuɗi ba. Ni ina goyon bayan su wannan ƙarin kuɗi yadda su ma za su samu su fita su koyi da gwamnatin tarayya, su koyi da kamfanin Dangote da kamfanin Subuwa. Muna sayan fulawa naira 6,500, sun mai da naira 62,000. Ai abin da babban abin magana da kenan ko shi ne abin jin daɗi kenan ko.
To, Dabai, muna godiya ƙwarai da gaske.
Sai kuma magana da ake yi.
A Dabai, ka ɗauke lokacin saboda akwai mutane.
Yanke shi za ka yi.
Mu gode ma Allah da mu wannan kasan ma ba irin wannan abin ake ba. To dama mu ai Allah muke.
To Dabai, ka ɗauke wannan lokaci ƙwarai da gaske yau. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, Malam Nasar mu sunana na Haji Bashir Tudun Wada Gombe daga nan fadar Gombe.
A'a, to Malam Bashir, ya Tudun Wada?
Lafiya lau. To sai dai kuma muna cikin duhu, sai dai ko a ɗan karanta mun kanan labaran ko ɗaya ko biyu.
To gaskiya ga sunan dai abin nan din namu da yawa, mun taɓo batun Amurka dai, mun daɗe a maganar rantsar da Donald Trump da kuma yadda ake nuna kishin ƙasa da makamantansu. Akwai maganar nan ta Mambila wanda aka ce Buhari ya je ya ba da bahasi, ya ba da shaida a ƙasar Paris.
To alhamdulillah, lallai ni ma kamar yadda na ce da ganin wannan rantsuwa na Donald Trump. To gaskiya fatan da za mu yi wa duniya baki ɗaya, Allah ya kawo mana zaman lafiya da ƙaruwan arziki da kwanciyar hankali. Wannan yaƙe-yaƙe da ake yi, in Allah ya taimaka, tun da zama shi mutum ne bai san yaƙe-yaƙe ba, ba ne kuma banzatar da kuɗin ƙasansa ba. Wannan fatan da za mu yi, in zaman lafiyan nan ya samu na yaƙe-yaƙen su da wasu abubuwan Allah da muna fatan a samu sauƙi a duniya duka baki ɗaya da wannan duka wannan tsadar rayuwa da muke ciki da wannan al'amura, in duniya ta zauna lafiya, muna fatan karuwan arziki ya faru.
Haka ne.
Kuma Malam Muhammadu Buhari da ya amsa, ya amshi gayyatar amsa tambayoyi, to shi ma kuma za mu yi fatan duka duk ire-iren wanda suke da hannu a ire-iren wannan yadda aka talauta ƙasar nan. To muna fatan da zaƙulo su zo su ba da ba a da suka yi kuɗaɗen mu da fatan shi lafiya, na gode.
To Malam Bashir, muna godiya ƙwarai da gaske, ka takaita ƙwarai yau kuma haka muke so. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ina ga yawa to lafiya kalau, sai kin ɗaga murya. Eh, ki ɗan ɗaga murya kaɗan. Aiki da godiya, da wa muke tare?
Hello?
Muna jin ki, da wa muke tare?
Aisha Abubakar.
Daga ina?
Ibadan.
To Aisha daga Ibadan, muna jin ki, barka da shigowa. To ina ga kamar Aisha ba ta jin mu ko kuma dai wayarta na tangarɗa.
Bari mu je kira na gaba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am.
Barka da asuba.
Barka ka dai, ya gajiya?
Wala alhamdulillah, a ƙoƙari.
To mun gode Allah. Da wa muke tare?
Kuna magana da Alhaji Lawal Abubakar Bodinga daga Sokoton Najeriya.
A Bodinga, barka da shigowa.
Barka da yau, yallaɓai, ya ƙoƙari?
To alhamdulillah, ya sanyi?
To wala gashi na, alhamdulillah rabbil alamin.
To madalla, muna jin ka.
Yawa, to ka san dai abinda Najeriya take ciki, koyo shi dai sai mu yi ta addu'a Allah shi gyara muna wutar lantarki.
Lallai kuwa, amin.
Muna dullum ne, ban samu taurarin ku ba, iyaka na dan abin nan da time ni kira. Ina so a yi min bayani, bayanin da ya ƙarfi guda.
To mun yi maganar rantsar da Donald Trump, yadda siyasar duniya ta fara canzawa daga jiya zuwa yau.
Na'am. Shine ko nan gida Najeriya ba wani bayani?
A akwai mana, akwai maganar badakalan nan ta wutar lantarkin nan na Mambila, wanda har Janar Buhari ya je kotun Paris wanda don bayar da shaida, da ma Obasanjo ma yau zai isa ƙasar ko zai je kotun don ba da nasa bahasi.
Na'am. Akwai bayanin kuma ba da 70,000 70,000 da ba da shugaban kasa, kuna ɗauke da shi ko bai so ba?
A babu, sai dai ƙarin kuɗin kiran waya da kamfanoni suka yi da kashi 50.
Dama mun san da wannan sosai. To ya na gode. Dangane da ainihin wutan Mambila, suna na Lawal Abakar Bodinga.
Eh, muna jin ka, a gurguje saboda akwai mutane akan layi.
To ya yi kai tsaye yawa. Lawal Abakar Bodinga daga Sokoton Najeriya. Zan yi kokani dangane da ainihin wutan Mambila da ainihin tun lokacin shugabancin Muhammadu Buhari, ni ina da ainihin wannan aiki na Mambila. Ina ji wani daga cikin gwamnatin Muhammadu Buhari ya ce aiki ya nisa sosai, yanzu haka ai kusan kare aikin. Na san da wannan bayani na ɗaya. Na biyu kuma, wani ɗan jarida ya taɓa tsaya ya ce ya yawo sai ya ga wuri ɗaya an ka share, kuma ga shi yanzu ana magana tiriliyan 9 da biliyan 350 na game da wanga aikin. To wannan dai babu za mu ce a ƙasarmu ta Najeriya, shi Muhammadu Buhari shi ne ummul ba'isin sakaci da wannan aiki, domin abin da aka shugaba shi mika tsaya na daidai.
To amma an fara ba da kwangilan wannan aiki tun a 2003 a lokacin mulkin Obasanjo, kuma an yi 'Yar'adua, an yi Jonathan, an yi Buhari, yanzu ga wannan. Ta yaya shi Buhari ya zama shine mai laifi a cikin aikin?
Abinda a zaman shi Buhari mai laifi, idan ya isko a zama ne na honest, mutum mai gaskiya, in ya isko abin da ba daidai ba, shi tsaye ya kira me yasa an kai wanga abu ba daidai ba, shi doki matakan gyara. Shi ko baka son mutum kai mai adalci, tunda shi kullum yanzu lokaci ne an karɓo ko wannan lamari na gyara, to mun yaba mishi ta gyara da an karɓo ko na bincike an kai wanga abu ya tabbata yana buƙatar a gyara ko a maida waɗannan kuɗin a gyara. Mun yaba ma aikin shi a nan ba tare da tsangwama ko wani nuna siyasa ko wani ba, saboda mu ba yan PDP muke ba, mu ba yan APC muke ba, mu yan Najeriya muke, yan arewacin Najeriya masu son duk wanda ka son arewacin Najeriya da kudancin Najeriya ya zamna lahiya, ƙasar gata ta yi daidai, talaka ya samu walwala, mu namu ne. Wallahi ko musulmi ya hau shugaban ƙasa yana waɗanga abubuwa waɗanda daidai za mu yaba mai, kuma an bai daidai za mu soki lamurruka ne, saboda ba mu jira ya ba mu, kuma ba mu jira ba wani ya ba mu. Mu abin da muka so ƙasar.
To Bodinga, muna godiya ƙwarai Bodinga. Muna godiya da
Abinda Allah ya shugaba Buhari, abinda Allah ya shugaba
Bodinga, saboda yanayin lokaci.
Na cinye lokacin.
Saboda yanayin lokaci yawa, muna godiya ƙwarai da gaske da yawa, saƙon naka ya fito fili.
Allah ya mai da waɗanga kuɗi a gyara ga wuta, kuma Allah ya taimaki duk wanda ka so ya gyara ƙasar ka, ko musulmi ko kirista, wanda duka zai gyara ƙasar ka, Allah ya taimakai.
To Allahumma
amin. Na ƙasar ka, ko musulmi ko kirista, Allah ya kare shi.
To Allahumma amin. To Bodinga kenan daga jihar Sokoto, muna godiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhaji Umar Gombe, barka da hantsi.
To barka ka dai, Alhaji Usman daga Kano.
Usman Abdu Tambura yana kira daga Kano.
To barka da shigowa.
Ne wa babban bako barka da wannan lokaci.
To, yana jin ka.
To, kamar yadda na ji kun ɗan tattauna akan wannan magana ta wutan Mambila. To, magana ta gaskiya, muna fata Allah ya bayyana mai gaskiya a cikin wannan harka ta Mambila.
Amin.
Waɗanda kuma suka ci kuɗi a wannan harka ta wutan Mambila, Allah ya tona musu asiri, a dawo da su, a zo a kafa wannan hukuma ta wutan Mambila ta bada wuta kamar yadda ya kamata. Kuma kamar yadda babban bako ya faɗa, magana ta gaskiya, abin a ƙara jinjina wa Buhari ne, domin 'yan Najeriya sun ɗauka cewar Buhari idan ya je ba zai dawo ba. Domin ga tunaninsu cewar ina da hannu a cikin wannan badakala, amma wannan ta nuna wa 'yan Najeriya cewar Buhari mutum ne mai gaskiya, wanda mu mun daɗe muna faɗe, muna ƙara faɗe, Buhari mai gaskiya ne, kuma ya kwatanta gaskiya a cikin lokacin da ke mulkin na Najeriya. Wannan ta tabbatar da gaskiyarsa. Kamar yadda babban bako ya faɗa, wallahi babu abin da nake jinjinawa a rayuwata yau naga kaji interview an sa ma kujera a tsakiya an zagaye ka. Wallahi lokacin da naga wannan ina jinjinawa wadda ya tsallake wannan tambaya da aka yi masa, saboda abu ne mai tada hankali yau a sa a zagaye ka kana zaune a tsakiya, kowa ne maka tambaya. Wannan abu ne mai tashin hankali. Amma duk interview da ka gani zaka kalli mutum ina kallon ka, wannan kawai shira ake yi kawai, ni abu mai ɗauka a rayuwata. To saboda haka muna jinjina Buhari, kuma gaskiyar Buhari za ta gaba da fitowa, domin a yanzu ma ina sake faɗa 'yan Najeriya da arewacin Najeriya, ƙoƙarin da Buhari iya arewacin Najeriya ya fara fita, saboda manoma yanzu sun fara kuka da yadda ake karya farashin kayan amfanin gona. Wannan ba ƙaramin taimako ba a zamanin sa. To, da wannan nake sake kira ga babban bako, kamar yadda ya faɗa, mutane kuma waɗanda Allah ya bawa dukiya, wallahi su ji tsoron Allah, saboda yanzu idan Allah ya baka dukiya kana dogara ne da kai wa 'ya'yanka da matanka, wanda daga ƙarshe idan ka mutu, wallahi da za ka dawo duniya sai ka ga baka da makiyan da suka wuce waɗannan. Da za ka dawo duniya in ka mutu, kyautatawar da kai wa 'ya'yanka da matanka, da za ka dawo duniya ka ga ƙiyayya da suka yi maka lokacin da baka nan, wallahi duk mai hankali zai ji tsoron ya bar dukiya a Najeriya. To, dole nake mana fatan alkhairi, Allah jawo hankulan magabata da shugabanni da masu dukiya akan kishin ƙasa. Muni lafiya.
To, madalla, madalla Usman Tamburawa daga Kano, muna godiya da wannan gudunmawa taka. Assalamu alaikum. Muna da lokacin da za mu ansa kira ko biyu kafin mu naɗe tabarmar shirya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To, wannan kamar tana da tangarɗa, dole ina ganin watakila za ka sake dawowa. Ga kuma dai wani mai kiran akan layi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hello. Wahe, wa alaikum salam.
Barkanmu da haka.
Barka ka dai, da wa muke tare? Muna jin ka, bismillah, da wa muke tare?
Suna tare da mai Kano da Niger State, Kara Soja.
Wane?
Tare da Abdullahi Muhammad Mai Kano.
To, Mai Kano daga Niger, barka da shigowa.
Daga Niger, to masha Allah. Wato a gaskiya da kana ji, eh, to masha Allah. Wato kana ji ko problem na Buhari.
A ka daina sauraron mu ta talabijin ɗinka, eh.
Ya ga an yi ko ba a yi ba. Shine problem nasa.
Na'am, bismillah.
Ok, to ina jin ka yanzu, ina ji.
Eh, ka daina sauraron mu a talabijin, ka saurare mu kawai cikin wayar da muke yi.
To masha Allah, to ina sauraron ku yanzu.
Yawa, bismillah.
To masha Allah, wato gaskiya problem duk wanda zai bada aiki ko ba zai bibiya ba, ya sa a yi aiki ko ba zai bibiya ba, a gaskiya yana da matsala.
Na'am.
A gaskiya shine problem nasa. Mu a gaskiya har yau har gobe ba mu ware wai sai musulmi ko kuma sai waye ba. Duk wanda yake cikin karewa yana kishin ya taimaka wa karewa, karewa ta ci gaba. To gaskiya muna maraba da zuwa, ba mu ware
Arewa ko Najeriya gaba ɗaya?
Ke kowaye ne in yana da kishin karewa, ba ma karewa kada ba, gaba ɗaya Najeriya. To muna kishin wannan.
To, Mai Kano, muna
Kowaye ne shi, muna fata ma wannan shugaban, sabon shugaban kasa, Allah ubangijin Allah ya riƙa masa, ya taimaka mishi wajen tausaya mana. Ubangijin Allah ka mana canji.
Na'am. Allahumma amin. To, za mu ƙara kira ɗaya, watakila mu naɗe tabarmar shirin a baki ɗaya. Na ga kira ta shigo kuma yawa, to watakila bari mu ji. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, barka da warhaka.
Barka ka dai.
Sunana Haruna Suleiman Oga Ora daga karamar hukumar Roni, jihar Jigawa.
To Haruna, barka da shigowa. Kana da minti 1 a gurguje, kai ne kuma mai kira na ƙarshe.
To a gurguje, wannan maudu'i da kuke yi gaskiya abu ne wanda dukkan wani ɗan Najeriya zai alfahari da wani abu idan har Allah sa an dace. Waccan malƙaya malƙaya da ake yi ta kuɗaɗenmu na wajen 9 trillion aka ɗebe su, an rasa inda kuɗin nan suka yi ɓatan dabu. In har wannan kuɗin suka fito, wannan gaskiya abin alfahari ne ga ɗan Najeriya, a yi wa kowa aiki, kowa ya gani a ƙasa.
To.
Kuma daidai ina kira na ƙarshe da akwai zantuttuka a bakin nan nawa, amma dai ina muku fatan alheri kafin next time wanda za a yi wani aikin kuma wanda za ku wani program ɗin. Insha Allah zan riƙa bibiyar.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Muna godiya.
Amma ai abin yayi yawa.
To madalla. To wannan mai kira na ƙarshe Haruna. To amma Sardauna, kamar waɗansu suna ganin an kwashe kuɗin Najeriya ne an zuba cikin wannan aiki na Mambila, ba a sani ba kawai ba da kwangilar ne da kuma cin hancin da ake zargin kamfanoni sun bayar wajen ba da aikin nan ne matsalar take, ba wai an kwashe kuɗin Najeriya ne an a watakila ban san ko za ka yi ƙarin haske akan wannan ba da kuma sauran kiraye-kiraye in lokaci ya.
Kuma dai akan wannan maganar da ake yi, musamman shi ɗan bodin da Sokoto da ya wata magana akan Buhari da shi ma ɗayan, ko ma menene abin da yake akwai, ba Buhari an kira shi ba ne don ya ci kuɗi. A'a, ita kamfanin Arise tana maganan gwamnatin Buhari ta soke kwangilar su ta ba wasu.
Yawwa shi. Eh, ƙwarai. Wasu.
Domin kila idan baka sani ba, gwamnatin Buhari ta ba wa CCEC ne, wato wata kamfanin na China ta partnership. Ita wancan kamfanin ita za ta yi aiki, za ta ba da kashi 75, Najeriya za mu ba da kashi 25 ne kawai na kwangilar. To a wannan halin da ake ciki sai zamanto an kai lokacin da ya kamata a fara aiki, sai su 'yan China suka ga, ko kamfanonin China na suka ga ba a ba da ba, ba tare da sanin a yi nan wurin Urban Shelter sun shigar da kotu. Bayan an gama wannan ai shi bai shigar ba sai yanzu ya shigar. Da sunan cewar ga abin da aka bashi. Aka yi alkawari da su akan kwangila za a yi ko na nawa akan nawa. To menene nake ƙoƙarin ce shine shi saboda wannan kwangilan bata yiwu ba. Ka gane wannan maganan?
Na.
Shi yasa suke so a biya su diyan biliyan 5 2, wanda kuma ita gwamnatin tarayya tana ta yanzu tana cewa ai ba yi wannan aikin ba, hasali ma ai an cire ku cikin wannan tsarin, har wasu ma sun je kotu an gama da su, out of court settlement. To ku ina kuka fito yanzu kuke wannan maganganun? Ya kamata mutane su gane wannan. Ba wai Buhari ne a gwamnatinsa ba ne, a gwamnatin Obasanjo ne. Amma tunda gwamnatin Buhari ne ta daƙile wancan kwangilar, sai zamanto ta tada wancan maganar. Shi yasa kaga wannan rigimar ta kwangilar hanyar Kaduna ɗin nan, mutane suna ƙoƙarin su kawo wasa da siyasa cikin tsarin, amma ita Julius Berger idan ta kai kotu, in tana da wani hujja da za ta iya tsaye da aikin nan, wallahi sai ta tsaye da aikin nan, kuma ba abin da za a iya yi sai dai mu ci gaba da gidajen rediyon nan muna farfaɗin maganganu da shauransu.
Saboda tun farko ita aka ba aiki.
Amma da kanta ta yi pulling out, wato ta fita cikin kwangilan, sannan gwamnati ta ce to tunda ta fita, ta sallami kenan Julius Berger a wannan harkan kwangilan hanyar Kaduna nan, sannan wasu su zo, sannan aka samu wa'annan da suka zo.
Wasu
Amma mutane suna wasa da abun, ba su san cewar kamar neman aure ne ko kuma ciniki ne.
In dai ciniki ya fara.
Idan na fara ciniki da kai, sai ka samu wanda ya fi ni, kawai sai ka karɓi kuɗinsa, in na kai ka kotu sai ka biya ni diya. To irin wannan tunanin mutane ba sa yi. To irin
Ko a aure a ce na kai kuɗin aure har an karɓa.
sai aka ɗauko wani wanda mai hannu da shuni ya zagayo ya ba da kuɗin da suka ninke naka ya sayi gida, to kana iya yin rigima. To duk wannan al'amari ne aure kan aure aka nema, nan ciniki kan ciniki aka yi. To kwangila ce ake zargin an yi ta an ba da ita. Farko ma dai wanda suka sa ma ba su damu da wannan kwangilar ba, ba ta cika ka'idojin da ake nema a kenan.
Bata cika ba ma,
Saboda haka aka watsi da ita. Su wanda suke tunanin sun cikan su ne Urban Shelter, suka je kotu. Su ma da suka gane za su sha kaye, sai suka ce a fita waje a zauna a yi A yi sulhu.
A yi sulhu.
Aka kuma yi sulhu. To yanzu wayannan suna ganin kila dan uwansu ya zo shugaban kasa, ya za a iya maida musu ko kuma a ba su
Diyar da
diyar da suka yi asara. Ita kuma Najeriya yanzu sun ɗauka cewar kowane kwabo na da muhimmanci, Musamman shi shugaba Ahmed Bola Tinubu ba zai biya wani ba kuɗi ba, amma tun da ku kai ka bada, kai kuma kai ka soke, shi yasa baka ji maganan Umaru Musa ba, baka ji maganan Jonathan ba, domin su ba su taɓa kwangilar ba. Kuma irin kare na bana baka menene ban koran ka bani bani a banka, abinda suka yi ma wa'ancan yan kwangilan kenan. Har wata gwamnati irin ta Buhari wanda take da muradan za ta gina ko gyara bibiye kwangilan, sai ta ga kwangilan ba ta kan tsari.
gyara ita ta bibiyi kwangilan,
Saboda haka
ta ƙwace daga can ta ba wani.
Ministan shari'a ya yi abin da ya kamata a daidai matsayinsa. Shi kuma wancan ministan da ya bada wancan kwangilan a baya a gwamnatin Obasanjo, tun a baya abin da aka zarge shi da cewar shine tun lokacin gwamnatin Obasanjo an zarge shi da cewar ya yi almundahana, ya yi rashin gaskiya wajen tsarin bada kwangilan. Saboda haka ma har aka cire shi minista, aka kai shi kotu. Yanzu ma da aka ƙara kama shi, in baka manta ba, Obasanjo ya ce duk wani shaidan da ake nema a kira shi.
Lalle kuwa. To masu kallon mu duka duka nan za mu dasa aya, da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu a cikin shirin baki ɗaya. A madadin bakon namu Hassan Sardauna, wanda ya feɗe mana biri hawutsiya a kusan manya daga cikin maudu'an da muka ɗauko a yau a cikin shirin namu, sai kuma ku da kuka tofa albarkacin bakin ku daga ɓangarori daban-daban, yayin da Mr Capacity ya naɗi wannan hotuna, shi kuma Aminu da Febo suka sada mu da ku. To a madadin su duka, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu wuni lafiya, masala.